Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nana na ɗaki, ita kam banda aikin kuka babu abin da take, lamarin daban tausayi. Ko da yake idan muka yi duba ga Gwaggo Habiba za mu zubar mata da hawaye don tausayawa. Allah ya sani ko a cikin 'ya'yanta babu kamar Muhammadu, yaro mai biyayya da jin ƙan iyayensa. Duk irin kawaici da kau da kai na Gwaggo Habiba, wannan karan lamarin ya ci tura har ma shi kansa Malam Ahmadu ya rasa yadda zai iya shawo kanta. Illa iyaka ya bi ta da addu'a, cikin hikimar kuma Ubangiji ta soma samun afuwar zuciyarta. Har a wani zubin ma ita ce take lallashin Nana Safiya. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. A ranar da Muhammad ya cika kwana 40, al'umma mai tarin yawa suka cika ƙofar gidan Malam Ahmad don gabatar da addu'a. Kammalawar addu'ar kenan aka zarce da ɗaurin auren Nana Safiya da Mustapha Ahmadu bisa umarnin baffansu. To fa, Nana ta zube jikin gwaggwanta, ita ba za a ce ta suma ba, ita kuma bata mutu ba. La ilaha illallahu abin da take faɗi kenan. Gwaggo na shiga uku. Gwaggo na lallashinta tana kishiru Nana, shi alƙawalin Allah mai tabbatuwa ne. Muhammad da Mustapha duk ɗaya ne, amma ina Nana ma ta san tana yi. Ko da yake kowa a gidan jikinsa ya yi la'asar. Ba don komai ba sai don tunawa da Muhammadu, irin yadda ya dokanta da wannan rana ya kuma ci burinta. Musamman su Nazifi da ake shawara da su. Nazifi kawai sai ya shige ɗaki, shi ma kukan yake, to amma ya za a yi da hukuncin Ubangiji. Fatan dai Allah ya kyautata makwancin Muhammadu. Saboda ya samu matsala da motarsa kan hanyarsa ta zuwa Kano daga Katsina, don haka bai iso da wuri ba. Sai bayan komai ya gama kammala. Mustapha ya kaɗu ya kiɗimu. Ya shiga ja da baya yana duban mahaifinsa, a'a baffa, a'a, ya za ka yanke wannan hukuncin? Malam Ahmadu ya lura baya cikin natsuwarsa ya ce, a'a Mustapha, ka yi haƙuri, wannan wani alƙawarin Allah ne ya tabbata, kada ka yi kuskuren ja da hukuncin Ubangiji. Karan farko Mustapha ya kasa yi wa mahaifinsa biyayya. Baffa, bana so, ni na yafe, a bar wa Muhammadu, don Allah kar a yi masa haka. Hakika na fi ƙaunarsa da kaina, na fi ƙaunar farin cikinsa. A kwance auren don Allah, a kwance, bana son ta. Malam Ahmadu ya zugum yana kallon shi, abin da bai taɓa fuskanta da Mustapha ba, ko a cikin 'ya'yan shi babu kamar Mustapha wajen yi masa biyayya. Mai biye masa sai kau Muhammad, duk da cewa su ma ragowar bai raina musu ba. Mustapha ya turje, ran Ahmadu ya ɓaci. Mustapha, baffan kake gaya wa haka, yau shi ka gaza yi wa biyayya? Cikin yanayi na alamun kuka ya ce, Baffa, kai min afuwa, kai min komai banda wannan, ba zan iya ba baffa. Malam Ahmadu ya shige cikin ƙuryar ɗaki rai a ɓaci, Gwaggo ta kasa cewa komai. Ta tsaya tana duban Mustapha. Mustapha, mai yasa za ka yi haka? Shin kai ba mai rufe asirin ɗan uwanka ba ne? Bare mu fa tun da fari, ai nanar ta kaci. Kukan Nana ya daɗa tsananta, musamman juhar gowar Mustapha. Ta daɗa ji a zuciyarta ta tsane shi. Ita kan Muhammadin take so. Bata taɓa sanin Muhammadu ba shi da wani tartibin gurbi a zuciyar mahaifinsa ba sai yau. Haba, kwana 40 da rasuwarsa tamkar wanda ake jira ya gushe. Lalle kam Muhammadu babu mai son sa sai ita, sai ɗan uwansa Nazifi. Ta ji cewa ko Mustapha bai ɗau wannan mataki ba, ita za ta ɗauka. Ya isa gida cikin wani mawuyacin hali. Fati na ganin shi ta san akwai matsala. Idanun shi ya yi jawur tamkar wanda ya kuka. Ko da yake tun bayan rasuwar ɗan uwansa ya kasa samun walwala. Mustapha ba zai yi tawakkali ba. Shin menene alfanun tarin ilimin da Allah ya bata? Ta yi amfani da baiwar da basirar da Allah ya bashi. Ta gaza shawo kan matsalar. Shi kuma ya ƙi bayyana mata. Fati na da matuƙar mahimmanci a tare da shi, tana da wani matsayi mai girma a idanunsa. Ta so shi a lokacin da aka ƙi shi, ta ƙaunace shi a lokacin da aka guje shi, saboda Allah ya za ta yayin da ta riski lamarin. Lamarin na Nana babu sassauci, da gaske take gudun auren Mustapha take. Gwaggwatin tana lallashi har lamarin ya gundure ta. Bata taɓa sanin Nana na da kafiya ba irin haka. Me ya aibin Mustapha ne? Mustapha da Muhammad ai duk ɗaya suke. Sa'isha da Nazifi da kowa ma ya yi alhinin amma ya saki.
Sai goyon bayan ɗan uwansa Mustapha da nanarsa. Nana duk ta ji ta tsane su. Kowa ma baya son Muhammadu, ita kam yanzu ta fara ƙaunar Muhammadu. A wani lokaci da Khadija ta lura da yanayin da 'yar uwarta take ciki. Khadija ta sha mamaki. Aisha ta ɗan taɓe baki ta ce, "Kaɗan kika gani yaya Khadija." Idanunta ya kawo ƙwalla kamar yaya Mustapha, yaya Safiya take masa haka. Khadija ta ɗaura fuska ta dubi 'yar uwarta. "Haba yaya Safiya, yaya har mu ƙanana muka fiki tunani? Ai ɗan ƙwarai baya manta halacci. Ki tuna da tarin alherin Mustapha da mahaifinsa. Haba, a duniya na taɓa ganin mutanen da suka tallafe mu irin waɗannan bayan Allah." Ta sassauta. Zai kasance tamkar butulci ne da bijirewa umarnin iyaye. Da wannan buri fa mahaifanmu suka mutu. Haba yaya Safiya, Mustapha ne fa, Mustafanki, Mustafanki tun kuna ƙanana. Zuciyar Nana bata daɗa lugugwita ba sai bayan zuwan ƙanin mahaifinta Malam Iro. Ya dubi Malam Ahmadu cikin tsabar rashin kirki. "Ai kai Ahmadu, da ka yi bayani ɗanka ka sako wa 'yarmu saboda son rai da son abin duniya, don an ga yarinya ta azurta. Allah ya kai ta gidan hutu kake baƙin ciki, domin yaranka duk sun ƙare a gidan rashi. Ai ina cewa Muhammadu ya gushe, amma zuciyarka bata ankarar da kai rashin alfanun hakan ba, har sai da ka ƙaƙaba mata babban ɗanka da bai iya amfana wa kansa ba bare wani. Kai tur da halinka Amadu. Haƙiƙa ka warware ladan riƙon marayun Allahn da kai, ko da yake daman duk kai ka bi ka babbake mana, ka mallake mana ɗiyan ɗan uwa saboda su zame maka jari hujja." Aisha ce ta sha gaban shi cikin wani irin yanayi. "Ya isa haka baffa," ta furta cikin wani irin yanayi. "Wannan ta ƙare, ta kau. Lokaci ya kai da za mu martaba kanmu da iyayenmu. Baffa Ahmadu ya fi ku matsayi da komai a gurinmu." Tas Gwaggo ce ta sakar mata mari. "Aisha," ta faɗi cikin ɗaga murya. "A'a, ki ƙyale ta, ki ƙyale ta, ai ɗiya Halima ce. Ba ta yar a ƙas ba. Ai barewa ba za ta gudu ba, ɗanta ya rarrafe." Alƙasim ya saurin tarar hanzarinsa. "Baffa, baka ji abin da Aisha ta ce ba ne ba? Lokaci ya wuce." Malam Ire dube shi da kyau. "Ai lalle kam kun isa, sai menene?" Ya haɗa hannu a ƙirji. "Ko za ka buge ni?" Alƙasim ya kau da kai cikin ɗaurewar fuska. "Babu batun bugu face girmamawa a tsakaninmu, sai dai kamar yadda na ce lokaci ya kai da za a daina tozarta iyayenmu." Malam Ahmadu ne ya ce, "Ya isa haka Alƙasim, shige ka bar wajen nan." "A'a, da ka bar shi. Ai daman ka so a hakan, munafuki, mamugunci, mai raba zumuncin Allah." Malam Ahmadu ya ƙasa da kai bai tanka mashi ba. Ya ƙara cin zarafinsa, ya kai tsatso na Habu, ya fi ƙarfin tozarci a gare shi. Nana ta kukanta ta ci ta ƙoshi, Alƙasim sai faɗa yake. "Ai ko don wannan kya kau da komai ki girmama baffa ki bi umarninsa." Da ƙyar ta iya ɗaga kai ta dube shi. "Amma ai kuma kun san ba ku kyauta ba. Babu ɗa'a a cikin sha'aninku. Komin girman abin da ya muku, sai ku duba matsayinsa, ku iya tunawa duk irin muzantawar da suka yi wa ɗan uwansu mahaifinmu. Daidai da rana ɗaya bai ɗaga kai ya dube su ba, bare ya tanka musu. Haka kuma iyayenmu suka sa mu akan wannan tarbiyyar." Alƙasim ya dube ta sosai. "Ke kam zuciyarki daban ce yaya Safiya, amma ni kam ban mance da tarin tozarcin waɗannan bayan Allah suka yi mana ba. Haba yaya Safiya, ciwo na cin mahaifinmu aka rasa wanda zai agaje shi bayan tarin rashin kulawar da suka yi masa." Aisha ta zumburo baki. "Ni kam ko a hanya bana fatan a haɗa ni da wannan bayan Allah. Hantara da ƙyara da ƙasƙanci meye ba a yi mana bane ba. Babu ruwana, ni baffa ne kaɗai ɗan uwan mahaifina." Ya ga ya dace ya je ya gaida mahaifinsu. Wata ɗaya cur bai leƙa Kano ba. Baya son ko jin ƙamshinta saboda tarin matsalar da ke cikinta. Sai dai kuma su iyaye wasu mutane ne masu matuƙar daraja, don haka ya ga ya dace ya dube su. Musamman da yake bai taɓa nisan zango irin haka ba. Ya sallama da Fati ya nufi Kano. Har wannan lokacin Fati ta rasa gane kansa. Ta nuna tana son zuwa amma ya ƙi. Gwaggo ta lallashe ta, "Ki je mana Nana, bana zaton wani abu. Ƙila ko ya ji mutuwar Muhammadu ne." Ta kaɗa kai, "Gwaggo, ina gudun abin da zai biyo baya. Mutumin nan ba shi da afuwa.
Ta ce, "Je ki daina na, insha Allahu babu komai sai alkhairi. Khalilu ya gama shiga tsakani." Ta riske shi a zaure ya jingina da bango, da alama babu kuzari a tare da shi. Yana ganin ta ya gyara tsayuwarsa, ya ɗan yi tattaki, sai kuma ya ja ya tsaya nesa kaɗan da ita. Nasir mai ƙarfin zuciya, wannan karin idanunsa ƙwalla ya kawo. "Ban sani ba, ban sani ba Muhammadu ya rasu. Dawowa ta kenan daren jiya na samu labari. Na ji rasuwar nan, Muhammadu ya mutu. Ina ta haukana, ina ta fuffuka, ashe bawan Allah ya kusa bar min duniyar." Ya share ƙwallon da ta zubo masa, "Ki haƙuri ki gafarce ni Safiya, Ubangiji ya ji kan Muhammadu. Wallahi bai min komai ba, bai min komai ba Muhammadu." Nana ta share ƙwallon da ta zubo mata, kan tana ƙasa ta furta, "Babu komai abban Khalilu, babu komai. Shi bawa mai kuskure ne, Allah dai ya afuwanta mana baki ɗayanmu." Ya amsa, "Amin Safiya." Ya kuma kau da kai a lokacin da yake ƙoƙarin furta kalmar. "Na liski labarin alkhairi, ina taya ki murna. Mustapha na ƙwarai ne, ina miki fatan samun kyakkyawar rayuwa Safiya." Ta saurin duban shi, wani irin nadama da tausayi suka riske ta. A iya saninta da Nasir bata taɓa jin ko da ƙwayar sansa a zuciyarta ba, face son da ya cancanci ta yi wa ɗan uwanta musulmi. Karan farko wani irin wutar so da ƙaunar shi ya mamaye zuciyarta. Ta ji cewa ina ma Nasirin ne za ta koma ɗakin shi. Ta kasa furta wata kalma, ya lura da yanayinta, shi ɗin ma sun kuyar da kai yayi. Sautari Allah yakan jarabi bayansa, babu komai, haka Allah ya shiryo mana. Ki tsarkake zuciyarki, ki zauna da mijinki lafiya, komai kika gani rubutacce ne daga Rabbil Izzati. Ya daɗa yin ƙasa da kai. "Ya zan yi Safiya, haka Allah ya rubuto mana. Wa'adin zaman namu kenan. Ni kam ina miki fatan alkhairi, Allah ya zaunar da ke a gidan mijinki lafiya." Kanta a ƙasa ta ce, "Kai mana afuwa Abdulnasir, ka gafarta min. Dan girman Allah kai min afuwa, na sani ni ma na yi maka ba daidai ba, musamman a ɓangaren mahaifiyarka." Ƙwalla take sharewa, shi ma ƙwallon yake sharewa, bisa rashin sani ya kunno kai sarai kuma ya gansu. Ya sauran kai kansa ƙasa gami da yin sallama, Abdulnasir ya bi bayan shi da kallo. Managarci mai halin dattako zai yi wuya ya yi wasa da aurensa. Ƙwalla ta daɗa zubo mishi, tabbas babu tantama ya rasa safinsa, managarciyar yarinya mai addini. Ya sauran kauda wannan, "Safiya, je ki gida haka nan. Ga mijinki can, kada ya zargi wani abu." Bata amsa ba, kanta a ƙasa ya fara tattaki zuwa hanyar ƙofa. "Fatan alkhairi Safiya, zan bayar a kawo miki Khalilu ku sallama." Shi kenan ya ficewarsa. Tana iya jiyo tashin motarsa, al'amurra da dama na cakuɗe mata yau. Ita ce dumu-dumu cikin ƙaunar Nasir a kuma lokacin da ya yi mata nisa. Nisan kuwa mai tarin yawa. Ta ci kukanta ta gama sannan ta shige gida. Ta riske shi tare da Gwaggo a falo. Ta shigewarta kamar ma bata gan shi ba. Shi ɗin ma bai kusan Allah ya yi ruwanta ba, ko duban yarinyar baya sanyi. Ko da yake Baffa ya nemi ya tafi da matarsa, amma ya nuna akwai shirye-shiryen da yake buƙatar ƙarasawa. Karan farko Mustapha ya yi wa mahaifinsa ƙarya. O, me ya zafi ne haka? Shi masoyi daman yakan zama maƙiyi ne? Gwaggo ce ta lallaɓa Malam Ahmadu ta ce ya bar shi ya ƙarashe kimtsawa. Yanzu ma nasiha take wa Mustapha, Nana ta riske su. Yau ma dai ya isa Katsina cike da damuwa. Fati ta gabatar mashi da duk abin da ya dace. Biyayyarta na burge shi, ba ta da fushi bare ta yi zuciya da shi. Bisa wannan hasashen shi ya sanya ya nufin bayyana mata. Ya zai yi? Mahaifin shi ya riga ya turje. Ta tattara hankalinta gare shi a lokacin guda da ta furta, "Ina sauraron ka Mustapha, menene dan Allah, me yake damun ka?" Ya kwantar da harshe, "Fati, ki min afuwa, ba da sani na ba ne ba. Allah ya sani bani da masaniya a kai. Kawai na iske." Ya kasa ƙarasawa, hankalinta na kansa. "Ina sauraron ka Mustapha." Ya kau da kai daga dubanta cikin yanayi na karaya. "Ki haƙuri Fatima, Baffa ne ya ɗaura aurena da ‘'yar uwata." Yana ƙyashin faɗin sunanta. Ta dafa ƙirji da hannayenta, "Aure Mustapha? Wane irin magana kake min wannan?" Ta kaɗa ainin, "Mustapha, haka za ka yi min? Me na rage ka da shi? Shin dan Allah wane kuskure nake maka har ya ja hakan?" A lokaci ɗaya ta jero mishi tambayoyin. Kanshi yana ƙasa. "Fatima, me zaki min?
Hakika ina matuƙar alfahari da ke, samun mace kamar ki a zamanin nan sai an tona Fati. Ki haƙuri ki gafarce ni, ƙaddara ce, babu yadda zan yi ne. Ta kaɗa kai, na gode. Wace ce aka ɗaura muku auren Mustapha? Ya ji wani ƙunci a zuciyar shi, da ƙyar ya iya furta Nana ce. Nana? Ta faɗi cike da mamaki, damuwarta ta ƙaru, sai kuma ta miƙe. Na gode Mustapha, sakayya da za ka yi min kenan. Uhum, babu komai, Allah ya sanya alkhairi. Yana Fatima Fatima, amma ko ta tsaya ta ɗaga kai ta dube shi. Ta cike abinta, kai duk inda yake tunanin lamarin ya zarta haka. Fati ta fita harkar shi, ta yi fushi mai yawa. Baki ɗaya ta susuce. Ta shiga damuwa ainun. Fati tana da matuƙar ƙima a zuciyar shi. Da da hali da ya kauce wa auren ko don ya faranta mata. Ta yi mashi halacci a lokacin da aka butulce masa. Ta ƙaunace shi a lokacin da aka guje shi. Ta hidimta masa a lokacin da yake tsananin buƙata. Me zai ce da wannan baiwar Allah? Suna tare da Amadu, ƙorafinsa dai akan Fati ne. Amadu ya shiga kwantar da hankalin shi. Sha'anin kishi sai haƙuri da kau da kai. Kowace mace ka gani, kai dai ka bar ta kawai. Kishin nan na ƙasan zuciyarsu. Bare ma Fati mai tsafta ce ai. Babu hauka bare shirme a cikinsa. Saboda ta san addini, ta kuma san Ubangijinta, ta san kuma komai muƙaddari ne. Nan gaba kaɗan za ka samu kanta cikin yardar Ubangiji. Mustapha ya sunkuyar da kai yana kallon ƙafafunsa. Ni kam da Baffa zai amince da ya janye maganar nan saboda Allah, ya ma za a yi haka? Muhammadu ya fi komai a gurina. Lamarin ya fita kaina wallahi. Amadu ya dube shi, haba Mustapha, kada ka zamto tamkar mara fahimta. Kana da sani gwargwadon hali, me ya aiba a cikin lamarin nan? Wannan zai kasance tamkar nuna rashin godiya ne ga Ubangiji. Haba Mustapha, abin da kai shekara da shekaru kana ƙaunarsa, ka gama kuma fitar da rai da shi, Allah ya miƙo maka shi, ka kuma kasa gode masa. Hannu ya ɗaga mashi, ya isa Amadu. Shi kenan, bar na haka, ya ɓata fuska, ai daman na gama fahimtar ba gaskiyar kake so ba, ba kuma ita kake duba ba. Shikenan, ka je ka ƙwari kanka, babu ruwan Amadu. Zaman nasu da Fati babu daɗi. Fatin da yake ɗaukar ta mai sauƙin mu'amala da saurin fahimta, amma wannan karan ta sauya, ya rasa yadda zai yi zaman su ya koma daidai. Ko da yake babu raini ko wulaƙanci ko kuma rashin ɗa'a a tsakaninsu. Komai da komai tana yi masa irin yadda ya saba, sai dai babu fuska a tare da ita. Shi dai so yake ya ga sun zama normal, don haka ne ma ya ɗau matakin ƙauracewa zuwa Kano na tsawon lokaci. Fatansa ya gama gyara tsakaninsa da Fati. Tsawon lokaci bai zo ba, don karan kansa ya ga ya dace ya ziyarci mahaifinsa. Ya isa Kano ranar ƙarshen mako, Malam Ahmadu na gida babu aiki. Mustapha ƙwarai ya fuskanci ɓacin rai daga mahaifinsa. Ban san cewa ban isa ba ne ba Mustapha, ai da ban zartar da wannan hukunci ba. Shikenan, tashi ka je, ai ka isa, ka kai munzalin sanin abin da ya kamata. Ya share ƙwallar da ta zubo mishi. Allah ya ji kan Muhammadu, ƙila da shi ne da bai min wannan rashin biyayyar ba. Gwaggo na yi mashi magana, amma ina Malam Ahmadu bai kula ba. Tabbatu yake na kewar Muhammadu. Mustapha ya kaɗa ainin kawai sai ya ji hawaye yana zubo mashi. Baffa kai ma afuwa, ba haka ba ne ba. Da ƙyar Gwaggo ta iya shawo kan Malam Ahmadu. Ya amince ya ɗau matarsa, ko da yake ita ma Gwaggon ta nuna mishi rashin dacewar abin da ya gami da yi mishi nasiha. Nana na ɗaki saƙon Baffa ya isa kunnenta, kawai ta zube jikin gwaggonta. Wayyo Gwaggo! Gwaggo bata san sadda bakinta ya suɓuce ba ta ce, Muhammadu, sai kuma ta saka kuka. Gwaggo ta shiga lallashinta, Safiya, kina so ki nuna cewa baki da ilimi ne? Me ya aibu ne a cikin lamarin nan? Ina rantsuwa da girman Allah, Mustapha da Muhammadu duk ɗaya suke a gurina. Zuciyata ba za ta yi min daɗi da matakin nan da kika ɗauka ba Nana. Maza ki tashi ki kimtsa ki bi ɗan uwanki. Ta shiga yi mata nasiha, ki haƙuri da duk wani hali da kika tsinci kanki. Ki zauna da abokiyar zamanki lafiya, kada mu ji wani tashin hankali a tsakaninku, kuma ki kasance mai ɗa'a ga ɗan uwanki. Nazifi da Nafi'u suka ɗaukar mata akwatunanta zuwa motar Mustapha. Aisha ta riƙo 'yar uwarta sai ban baki take. Ta zaɓi zaman gidan baya don haka suka ƙyale ta. Mustapha ya tada mota cikin yanayin ɓacin rai. Har suka isa Katsina babu wanda ya ce wani uffan. Cike da fargaba ya yi fakin a harabar gidan. Dukkaninsu tsoro da fargaba ya bayyana ƙarar a zukatansu har ma saman fuskarsu. Ya ɗan yi tattaki sai kuma ya ja ya tsaya ya waigo.
Bata da alamar motsawa. Tun isowarsu daga Kano sai wannan lokacin ya mata magana, sai dai ba mai daɗi ba ce ba, tunda har kin ga za ki iya, ai sai ki shigo ki bar tsayuwa a nan. Bai saurari abin da za ta ce ba, ya fara taku. Ta ji wani irin ciwo har ma bata san sadda ƙwalla suka zubo mata ba. Mustapha ne haka yake mata haka? Babu komai, rayuwa ce. Ta bi bayansa. Tana zaune kan tirisita, hankalinta ya karkata ga kallon TV. Ummi na gefenta, da alama bata jima da tashi daga bacci ba. Ta dubi shi, fuskarsa babu yabo ba fallasa. "Har ka dawo?" Ya kasa cewa komai, yanayin ta ya sauya a lokacin da ta hango ta. Ta bi ta da kallo kur, ta kuma dubi Mustapha. Ta kaɗa kai kawai. Ta miƙe ta bar falon ta shigewar ta ɗaki. Fargabarsa ta ƙaru ainin, a nurin fuskarsa ya ɓace. Ya ja ya tsaya kawai, ya kasa ko zaunawa ya huta. Kwanyarsa ta shiga caji, ya kai dubansa gare ta, kan tana ƙasa, ita ma tsaye take gefen ƙofa. Ta kasa shigowa ɗakin, ya ji wani iri a ransa. Amma kuma ya dake, ya nuna mata ƙofar wani ɗaki da ke ɓarin hagu, shine dai ɗakin da ta taɓa sauka a cikinsa. "Ga ɗakin ki nan, ki je ki zauna." Babu musu ta shige cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Yoya za ta yi da wannan abin kunya? Dole Fati ta zarge ta. Amma dai Allah shine shaida, ba ta da wani nufi a kanta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.